Ba tare da ɓata lokaci ba, da yake akwai tambayoyi haka da dama, amma za mu zaɓi wasu daga cikinsu saboda yanayin lokaci. Tambayar mu ta farko, ana shiga fata malam, mamana ne ba ta iya azumi saboda tsufa, me hukuncinta?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان إمام الحجة القائم المنتظر المهدي أرواحنا لهم فداء. Amma ba yan uwa musulmi masu kallon mu, masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wato Manuhu, shi tambaya na bawan Allah ne na cewa wai maman shi ne ba ta iya azumi ko menene tambaya din?
Matan shi ne, ya ce mahaifiyarsa ce ba ta iya azumi saboda tsufa.
Na'am.
To me hukuncinta?
Na'am. To shi daman akwai, idan muka koma maganar da malaman fiqh suka yi, akwai rangwame da suka yi ma wasu mutane idan mutum yana wanda ba za su iya azumi ba.
Na'am.
Akwai mutane, kaga kun ga kamar akwai mata mai shayarwa wanda tana tunanin cewa idan har ta yi azumi ta iya yiwuwa abin da take shayar da yaron nan zai kafe, ko kuma ta iya yiwuwa mace mai juna biyu idan ta yi azumi ta iya yiwuwa na azumi zai iya cutar da ita ko kuma da ɗan da ke cikinta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan kuma akwai na uku, akwai tsoho ko tsohuwa wanda idan ba sa, saboda tsufansu ya kai ga sun gaji, ba sa iya yin azumi kwata-kwata, la'alla ma in suka yi suna galabaita kamar za su mutu.
Na'am. Na'am.
Ko kuma na uku akwai zul'atashan. In aka ce zul'atashan ya ne mai yawan jin kishi ba, akwai irin wannan masu ciwo in.
Mai yawan jin ƙishi Na'am.
To a cikin waɗannan mutane duka akwai hukuncin da aka musu.
Na'am.
Da shi a sheka wa shekhiya wa zul'atashan, ma'ana da tsoho da tsohuwa da kuma mai yawaita jin wannan kishiwa wanda Allah ya jarabce shi jin kishi. Ka san irin wannan ciwon, kamar da wasu malaman suka ce shine in kuka yi tambayi likitoci za su iya faɗa muku, malam Nuhu. An ce mutum baya iya minti 10 bai sha ruwa ba, ko minti 20 dai haka.
Na'am.
Eh, mutum bai iya kin wannan mintin, to kin wannan ya zaka ce yanzu ya azumi?
Subhanallah. Gaskiya.
Kaga ba zai yi ba. To da shi da tsoho da tsohuwa da wannan mai ciwo da kishirwa in aka ce idan azumi ya gagare su, su ajiye azumin kawai, sai sun kan fidiya na mudu, sun ka ba da mudu na da'am ko na abinci a kowane rana, mudu na abinci kowane rana, kuma ba za su yi kala'i ba, ba za su rama azumin bayan Ramadan tunda alama ba sa iya azumi ne.
Na'am. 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 Na'am.
Amma da mace mai shayarwa da kuma macen da take da juna biyu, amma mai shayarwa wani iri, in kin tabbata cewa in kin yi azumi abin da ke shayar da yaron nan zai kafe, ko kuma idan kika yi azumi za ki iya cutar da kanki, za ki galabaita, kowa da shi ya san kanshi.
Na'am.
Da kuma mai juna biyu da ta san cewa idan ta yi wannan azumin za ta galabaita ita ma, ko kuma ta iya ɗan cikinta zai iya samun matsala. To wannan matan sai aka ce sai ki ajiye azumi, ke ma sai ki ciyar da mudu na abinci, amma bayan kin sauka, ko kuma in kuma mai shayarwa ne, bayan kin yaye yaro sai ki rama azumin ki, ko kuma bayan kin sauka, ko kuma lokacin da kika samu fursa ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kaga wancan shi aka ce ba za su rama ba, da tsoho da tsohuwa ba za su rama ba saboda ga halin da suke ciki, da kuma zul atasha shi ma aka ce ba zai rama ba.
Na'am.
Amma wannan hamila ita za ta rama, mai juna biyu kenan, da kuma mai shayarwa ita ma za ta, bayan ta ce da wannan abincin, ita ma za ta rama.
Na'am. Mai juna biyu, na'am. Na'am.
Amma shi wancan tsoho da tsohuwa da kuma mai wannan ciwon na kishi in su za su ba da mudu ne na abinci a kowane rana, amma kuma bayan azumin ba za su rama ba.
Na'am.
Allahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi.